من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma uku ko? Hudu? 3 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda ya yi daidai da 13 ga watan 3, shekara ta 2024 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma muna nan dai a cikin Suratul Ahzab ne ko? Aya ta 41, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.
To, kafin mu ci gaba da karatu, muna da tambaya daga birnin Abidjan. Akwai wani Malam Musa da yake tambaya, ya ce ya ji bayanin da aka yi akan sakin aure, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira matansa ya ce, in duniya kuke so, ku zo in kyautata muku, in sake ku irin saki na addinin Musulunci, babu walakanci. To sai ya ce wani mutum ne yake da matarsa, sai suka samu matsala tsakanin shi da ita, sai suka rebu, amma ta fita da ciki. Don haka da ta fita sai ta kwashe kayan ta tafi gidansu. Aka yi ƙoƙari a daidaita, abu ya ci tira. Don haka har ta haihu. To tunda ta haihu kuma inda ya riga ya cika. In an saki mace ta haihu, to shi kenan iddanta ya cika. Don haka yanzu iddan matarsa ya cika, sannan sai ya samo wata mata sai ya auro. Da ya auro ta sai ya sa ta a ɗakin waccan da ya saka, dama ɗakinsa ɗaya ne. Don haka da ya auro wannan sabuwar amarya sai ya sa a ɗakin uwar gida da ya saka. To ana nan, ana nan, malam, sai suka daidaita kuma. Suka sake fahimtar juna, ya zo zai mai da ita. Aka yarjejeniya aka mai da ita, ta ce to ta kafa masa sharaɗi. Za ta dawo, amma da sharaɗin sai a cire wannan sabuwa a maida mata ɗakinta. To don haka aka yi ta rigingimu. To ɗakinsa kuma ɗaya ne, ya zama mai mata biyu amma ɗakinsa ɗaya. Kaga dai sai hankali. Yasa Allah yake ce, fa in kiftum alla ta'dilu fa wahidatan. In kun san ba za ku iya ɗaukan nauyin mata biyu ba, Allah ya ce to ku haƙura akan guda ɗaya, a yi ta cin mutuncin juna a haka nan. To don haka dai matan nan ta cire ita fa, sai dai an cire wannan amarya sannan ta dawo wannan ɗaki. Aure dai an mayar. Don haka sai ya zo ya ce wa wannan sabuwar amarya da ya auro, to ta kwashe kayanta ta sa a ɗakin maman shi, sarkarta kenan. Sai ta koma can, sai a dawo da waccan tsohuwar mata a ɗakinta. To abubuwa dai aka yi ta buga rigima dai, a taƙaice dai ita ma dai ƙarshe sai dai huta ta yi. To don haka ya ce, to yaya wannan abubuwa? Ya ce, ah, na ce to ko mata huɗu ya aura ɗaki ɗaya, ai auren dai yana nan. Amma ya zama dai ba zai iya riƙe su ba kenan. Don haka ita ma sabuwar da aka yi bayan sakin wannan, ita ma ta fita. To yanzu tunda ta fita ya zama mai mata ɗaya kenan. Yake tambayan wai yaya aure? A aure yana nan. Ko da ɗakinsa ɗaya ne ya ɗaura wa mata huɗu aure, ai aure yana nan. Sai dai bai da inda zai sa su, ‘yan uwa musulmi. To don haka aurensu yana nan, ko da wannan sabuwar ta sake fita, aure dai yana nan, ko da dukansu biyun ma. To don haka ya ce zai gina mata ɗaki, to ita kuma ina ga mata haƙuri akan a gina mata ɗakin ba. Tunda dai an fidda ita a cikin ɗakin da aka sa ta an mai da tsohuwar mata, to ita ma kila ba ta ɗauki wannan renin ba. To don haka dai yake tambayan yaya aure, a aure yana nan, aure ya yi. Sai dai Allah abin da ya hore mu, Muna iya mu yi huɗu, muna iya mu yi uku, muna iya mu yi biyu, amma waɗannan ɗaukar nauyin mata idan ba za mu iya ba, Allah ya ce fa wahidatan. To mu haƙura a guda ɗaya, a nan ne za mu iya riƙewa mu ci da ita mu mata adalci. Idan ka san za ka tara mata ba za ka iya adalci ba, Allah ya ce to gaskiya ka haƙura akan guda ɗaya. Allah Ubangiji ya taimake mu. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, uzkurullaha, ku tuna Allah, ku yi ta ambaton Allah zikiran katira, ambato mai yawa. Ku yi sallan azhar, ku yi sallan la'asar, ku yi sallan magariba, ku yi sallan isha'i, ku yi sallan asubahi, kowanne kuna yin tasbihi, kuna yin tahmidi, kuna ambaton Allah. Sannan a dage da karatun alqur'ani, sannan a dage da istighfari, sannan a dage da salatin annabi. Wanda ya samu kansa a haka to ya samu zikrullah zikiran kasira. Haka ake son musulmi su zauna. Yace gaban
Wasabbihuhu bukratan wa asila.
Wasabbihuhu, ku yi ta tasbihi ga Allah bukuratan, safiya, wa asila, da maraice. A yi sallan asubahi, sannan azahar, la'asar, magariba, isha'i shine asal. Nan ma kar salloli su ƙetare, a yi ta sallah, a yi ta tasbihi da tahmidi, ɗan uwa musulmi, bukuratan, safiya, wa asila, da maraice. To sai ya ce mana
Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur.
Ya ce
Wa kana bil mu'minina rahima.
Wallazi, shi Allah Tabaraka wa ta'ala, yusalli alaikum, Allah shi ke salati akan ku ya ku jama'ar musulmi. Ai ya gafir lakum dhunubakum, ma'anar salatin Allah kenan, yana gafarta muku zunubanku, yana ba ku lafiya, yana gyara muku imaninku, yana kare ku daga dukkan sharurrukan duniya. Wannan shine salatin Allah a gare mu. Wa mala'ikatuhu, mala'ikun Allah ma suna yi muku salati ya ku musulmin duniya. Mala'ikun Allah wa yastaghfiruna lillazina amanu, wato suna nema wa masu imani gafara, suna ce rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lil ladina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim azabal jahim. Suna ce rabbana wa adkhilhum jannati adanin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul Hakim. Mala'iku kuma salatin da suke yi mana kenan. Allah na mana salati, mala'ikun Allah na mana salati. Liyukhrijakum, don Allah ya fudda ku, minaz zulumati, daga cikin dufai na ha'inci da munafurci da kafirci, ilan nuri, ya kai mu zuwa ga haske na addinin musulunci da imani. Wa kana bil mu'minina, lalle Allah ya kasance dangane da mu'minai rahima, mai tausasa musu ne, mai tausayin su ne, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai ya ce mana
Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam.
Na'am.
Wa a'adda lahum ajran karima.
Tahiyyatuhum, gaisuwan yan aljanna, yawma yalqawnahu, ranan da za su gamu da Allah, salamun, ai salamun min Allah wa salamun min mala'ikatihi. Za su riƙa samun sallama, zaman lafiya da aminci daga Allah, sannan daga mala'ikun Allah. Wato mala'iku yadkhuluna alaihim min kulli babin, suna ce salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dari. Abinda mala'iku suke yi kenan. Allah na mana salati, Allah na mana aminci, mala'ikun Allah na mana sallama, suna shiga ta kowace ƙofofin aljanna, suna cin ‘yan aljanna aminci ya tabbata a kanku, bi ma sabartun, saboda haƙurin da kuka yi, kuka yi juriya a duniya, fa ni'ima uqubad dari. Mala'iku suka ce madalla da kyakkyawan gida na ƙarshe, gidan aljanna. Don haka abin da suke samu kenan ‘yan aljanna ranar kiyama in sun gamu da Allah. Sai ya ce mana wa a'adda lahum, kuma Allah ya tattala musu su wannan ‘yan aljanna ajaran, lada, karima, mai daraja, mai mutunci, shine gidajen aljanna masu alfarma. Sai ya ce
Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira.
Ya ayyuhan nabiyyu, Allah ya ce ya kai wannan annabi, annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wa sallama, aminun fis sama'i, aminun fil ardi.
Amincecce a sama, amincecce a ƙasa, Annabi Muhammadu kenan. Allah ya ce inna, lalle mu Allah, arsalnaka, mun turo ka, mun aiko ka annabi, shahidan, ka zama mai shaida ga mutanenka, wa mubashiran, ka zama mai albishir, wanda ya bi ka yayi aiki da saƙonka yana da aljanna, wa nadira, ka zama mai gargaɗi, wanda ya ƙi binka, ya ƙi bin saƙon da ka zo da shi, yana da wutan jahannama. Wannan shine bushara da kuma gargaɗi, ɗan uwa musulmi. Sannan kuma Allah ya aiko shi shahidan, yana mai shaida akan mutanensa. Wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Allah ya ce annabi, yaya kaga tashin kiyaman nan in muka zo wa kowace al'umma da annabinta mai mata shaida, kai kuwa muka zo maka kana mai shaida akan wayannan mutane naka, Annabi Muhammadu? Allah ya ce fa kaifa, yaya kaga abun zai kasance? Sai Allah ya ce
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Bayan mun aiko ka, inji Allah, ka zama shaida, wa mubashiran wa naziran wa da'iyan, kuma ka zama mai kira, ka zama mai wa'azi, ka zama mai kiran mutane ila Allah, ai ila dinillahi, zuwa ga littafin Allah, bi idnihi, da izinin Allah, ai bi amrihi, da umurnin Allah. Wa sirajan, mun aiko ka annabi don ka zama fitilla a duniya, munira, mai haskakawa, domin in duhu ya zo, in ba fitilla abun ba zai yi ba. To annabi, kai ne fitillan duniya mai haskaka musu hanyar aljanna da za su bi. Yace mana
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
Allah ya ce ya Rasulallahi, wa bashiril mu'minina, kayi albishir ga mu'minai, bi anna lahum, lalle suna da fadala, wata falala, kabira, babba, shine ni'iman gidajen aljanna, minallahi, daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka musu albishir ya Rasulallahi. Sai ya ce
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Ya ce mana Sura sai ta koma farkonta, don farkonta ta ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ko ta ce wala tudil kafirina wal munafiqina. Yanzu suran sai ta sake ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama wala tudil kafirina. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, kar kai biyayya, kar kai da'a ga kafirai, domin su kafirai suna janka ne a bautawa gumaka a shiga wuta, Annabi Muhammadu. Wal munafiqina, kar kai da'a ga munafikai, domin munafikai ma suna kira ne a je a shiga wuta, Annabi Muhammadu. Wada azahum, kai watsi da cutan da suke maka, cutan da suke yi a kanka, Annabi Muhammadu, ka rabu da su, ka yi watsi da su, ba za su cutar da kai da komi ba. Wa tawakkal ala Allah, ka dogara bisa ga Allah. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa madogara. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya ishe shi. Ya ce mana
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza nakatumul mu'minati, idan kun auri mata muminai waɗanda Allah ya yarda ku aura, thumma, sannan bayan kun aure su, tallaqatumuhunna, sai kuka sake su. Wato a nan ba a danka musu sadakin su a hannu ba, amma kun sake su min qabli, tun gabanin an tamassuhunna, ku shafe su, ma'ana ku yi jima'i da su. Kun aure su ba ku yi jima'i da su ba, sannan ko ba ku ba su sadaki a hannu ba. To fa malakum alaihinna min iddatin, ba su ku da wata idda da za su muku kuma. Dama in kun saki mata za su muku idda. To irin wayannan ba za su muku wata idda ba ta atadduna ha da za ku riƙa ƙirga ta, ku ce jini ɗaya, jini biyu, jini uku. Idan mai wata ne ku ce wata ɗaya, wata biyu, wata uku. To wayannan ba su da iddan da za su muku ku ƙirga. Amma duk da haka famatti'uhunna, ku ji yadda su daɗi.
Zo ku kyautata musu, ku musu ihsani, wa sarrihuhunna, sai ku sake su sarahan jamila, saki wanda yake mai kyawu. Wayannan dama ba a ambata musu ba, a ba su sadakin su ba, domin in wacce ka bata sadaki ne a hannunta an biya ta, ka aure ta, to ko baka shafe ta ba, idan zaka sake ta, Allah ya ce fa nisfu ma faradtum, to za ku ba su rabin abin da kuka ba su na sadaki. In 100,000 ne, ka ɗauki 50 ka ba ta 50. To wayan nan ba a riga an ba su ba, ƴan uwa musulmi, sai Allah ya ce tufamatti uhunna, ku ji yadda su daɗi wannan gurgudun iyawanku, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, mai iko mai hali ya ciyar gurgudun halinsa, wanda yake matalauci ya ba da gurgudun halinsa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To irin wayannan mata dai, ala kulli hali, fa malakum alaihinna min iddatin, ba ku da wata idda da za su muku ta'atadduna ha da za ku ƙirga su. Fa matti'uhunna, amma duk da haka ku ji yadda su daɗi, ku musu alheri. Wa sarrihuhunna, ku sake su sarahan jamila, saki wanda yake mai kyawu. To sai Allah ya ce:
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين.
Na'am.
قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما.
To a Suratul Nisa'i Allah ya ware wasu mata ya ce haramun a aure su gaba ɗaya, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To a cikin waɗanda ya halatta a aura sai ya fara da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce inna, lalle mu Allah, ahalalna laka, mun halatta maka wajen aure da za ka yi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, azwajaka, matanka, allati, waɗanda, ataita ujurahunna, wanda ka ba su sadaki ka auro su. Wannan halal ne hakika, Annabi Muhammadu, zuwa gare ka. Wa ma malakat yaminuka, haka nan mun halatta maka abinda hannunka na dama ya mallako, yaƙi tsakanin musulmi da kafirai. Idan Allah ya ba musulmi nasara, suka ci nasara, suka samu ganima da dukiya da bayi suka samo, to irin waɗannan bayi, Annabi Muhammadu, Allah ya halatta maka su, shine Hausawa suke kiransa sadaka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan abin da damanka ya mallaka na bayi, mimma afa Allahu alaika, daga abin da Allahnka ya maka kyautansa, Annabi Muhammadu, shine fai'a, ya ɗauka a hannun arna kafirai ya dawo da su hannunka. Wa banati ammika, daga cikin abin da aka halatta ka aura, mun halatta maka mu Allah, banati ammika, ƴaƴan babbanka. Idan babbanka yana da ‘ya'ya mata, ka samu ka je ka auro ɗaya ciki, ya kai musulmi. Wa banati ammatika, mun halatta ka auri ‘ya'yan goggonninka. Idan goggonka yar uwa ko kanwar an yar uba ko kanwar uba tana da ‘ya'ya, yi ƙoƙari ka ɗauko ɗaya. Wannan shine auren dangi, auren zumunta. Wa banati khalika, mun halatta ka auro ‘ya'yan kawunka, wan uwa ko ƙanin uwa, mun halatta idan yana da ‘ya'ya maza, yi ƙoƙari ka auro, Allah ya halatta maka. Wa banati khalatika, haka nan mun halatta ka auro ‘ya'yan innanka, yar uwa ko ƙanwar uwa. Idan tana da ‘ya'ya ɗan uwa, maza yi ƙoƙari ka ɗauko ɗaya, an yi auren zumunta, ‘yan uwa musulmi.
To wayannan fa nau'i da aka halatta maka, allati wayanda hajarna ma'aka, suka yi hijira daga Makka tare da kai zuwa birnin Madina, masu imani ne, don Allah ya hana a auri mushrikai. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda suka yi hijira tare da kai sun yi imani, to wayannan su ya halatta ka aura, ɗan uwa musulmi. Dangi ya ƙare wanda ya halatta a aura. Wa mar'atan, da kuma mace, babu dangin iya, babu na baba, mu'minatan, amma mumina, ita ba ta cikin dangin wa'annan ƴan uwan naka. Allah ya ce in wahabat nafsaha, idan ta ba da kanta lin nabiyyi, ga annabi, wato ta zo ta ce annabi ina son ka. To bayar wannan kala biyu ne, ko dai ta zo ta ce ina son ka, wanda an sani dama tsakanin saurayi da budurwa ma yana aukuwa wannan. Haka kawai yarinya ta ce kai take so, ai juyin duniya ta ce kai fa take so. Mala ana yi ko ba a yi? To idan mace ta yi wa annabi haka, annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ma ana yi mishi haka. Badawa na biyu, mace ce ta ga tana son ka, kace baka da sadaki, ta ce a bari ni zan biya sadaki. To karɓi, ka je ka aure ta, ita ta biya sadakin, wannan ma ya halatta. Sadaki dama an ce idan ka ba da sadaki, in ita matar ta tausaya maka, ta ce bari ta baka wani abu cikin sadaki, Allah ya ce fakuluhu hani'an mari'a, ku karɓa ku ci kuna masu jin daɗi, kuma halal ne gare ku. To ga wata ta ce a ko baka da sadaki, ita za ta ba da sadakin aljihunta, to sai ka ƙi. Nan ma ba da kai ne, ɗan uwa musulmi, idan mace ta yi haka, to ka karɓi sadakin ta biya in aje a aura maka ita, wannan ya halatta. Sannan idan ta zo ta ce annabi ina son ka, in arada nabiyu, in shi annabin yana son an yastankiha, ya nemi aurenta, domin ko ta ce tana so, sai in ya nemi aure, tana da iyaye, za a biya sadaki, sannan kuma za a kafa shaidu, sannan auren ya tabbata. Tunda Allah ya sa maganan aure a ciki, to ba kamar yadda maluma suka faɗa ba, wai in mace ta zo ta ce tana son annabi, ta ba da kanta ma annabi, annabi sai ya kama ta ya shiga gida da ita biduni maharin wala shahidai, ba sadaki ba shaidu, sai ya kama ta. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama baya haka. Annabi Muhammadu matansa allati ataita ujurahunna, matan da ka biya sadaki su ne matanka, annabi Muhammadu. Sannan ku yangu bayi kamar yadda aka halatta wa kowane musulmi, annabi Muhammadu kai ma an halatta maka. Wayannan su ne matan da annabi yake tare da su. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama ya kama wata mata babu sadaki, babu shaidu, babu ɗaura aure, ya shiga da ita, wannan ba gaskiya ba ne. Annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama baya haka. In arada nabiyu, ko ta ba da kanta ma annabi, sai in annabin yayi niyya an yastanki ha, zai nemi aurenta, asiru li talabi, zai nemi aurenta, sannan zai aje wajen iyaye, sannan a yi maganan sadaki, a kafa shaidu, a yi addu'a, annabi ta zama matarsa. To idan ta ba ma kanta ga annabi, annabi ya yadda, aka tambayo iyaye suka aminta, malam an yarjejeniya ko ba a yi ba? Allah ya ce khalisatan laka, annabi lokacin matan ta keɓanta sai kai kaɗai. Don ba zai yiwu annabi a yi yarjejeniya da haka ba, wani musulmi mumini kuma ya zo ya shiga neman ta, ai ba zai yiwu ba. Eh man, annabi an yi yarjejeniya da shi, magana ta zauna, a same ka a ƙofar gidan ka ce kai ma ita ka zo nema, ai kaga ba zai yiwu ba. To shi yasa Allah ya ce khalisatan laka, ban kai kaɗai ne da ita wannan in an yi haka, kar wani mumini ya zo ya shiga. Yo ai ko mumini dan uwanka ne aka yarjejeniyan nan da shi, ai ba za ka shiga ba. Yo balle annabi Muhammadu. Don haka shi yasa Allah ya ce khalisatan laka min dunil mu'minin, banda sauran mu'minai, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce qad alimna ma faradana alaihim, su sauran mu'minai su ma mun san abin da muka halatta musu fi azwajihim, a wajen auren matansu, wa ma malakat aymanuhum, da abin da damansu ya mallaka na bayi su ma.
Mun yi haka likai la yakuna alayka harajun, don kada wani kunci da damuwa ya kasance a gare ka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa kana Allahu, Allah ya kasance gafuran, mai gafara ne liman taba, ga wanda ya tuba Allah ya rufe masa laifi, rahima, kuma Allah mai jin ƙayin mu'mine, mai tausaya musu. Sai ya ce mana:
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء.
Ya ce:
ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك. ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن.
Ya ce mana mala.
والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما.
Maganan aure an ƙare. Allah ya ware matan da za a aura, Allah ya ware matan da ba za a aura ba. ‘Yan uwa musulmi, Annabi Muhammadu yanzu akwai matansa a hannunsa, ‘yan uwa musulmi, amma waɗanda ya biya sadaki sai ku yangu su kaɗai. Amma a samu wata mata da Annabi zai kama babu shaidu, babu biyan sadaki, haka kawai ya kama ta ya shiga da ita, to wannan labari ƙarya ce, ba gaskiya ba ne, ɗan uwa musulmi. Irin wannan maganganu suna nan a rubuce a littattafan malamai, irin su ne Salmanun Rushdi, idan kun tuna kwanakin baya ko shekarun baya, ya ɗauka ya yi ta ɓata gidan Annabi. Da musulmi ne Salmanu Rushdi, ya rudda ya sake komawa kafirci, yana Ingila yanzu. Har Ayatullahi Khumaini ya ba da lada wanda duk ya samu ya kashe shi za a biya shi. Haka aka yi ko ba haka ba ne? To Salmanu Rushdi irin wayannan rubuce-rubuce ya samu, ya ce gidan Annabi ana zina, gidan Annabi ana kaza. Irin wayannan rubuce kazantattun rubutattu wayannan su ne Salmanu Rushdi ya ɗauka. Don haka Annabi Muhammadu matansa lafiyayyu ne wayanda ataita ujura hunna, wanda Annabi ya biya musu sadaki, sai kuma kuyangu da ake kamowa a wajen yaƙi, su kaɗai ne matansa, ƴan uwa musulmi. To Allah ya ce yanzu Annabi Muhammadu ga matanka a hannunka. Wanda yake da mata ɗaya, shi in ya tashi ya san inda yake kwana, malam. Haka ne ko ba haka ba? Kamar hanyar zaure, shiga da huta baya masa komi. Eh, nan ka bi jiya, gobe ma in ka dawo nan za ka bi. Mace ɗaya kenan, ciyaman. To don haka akwai mai biyu wanda shi in ya kwana a nan, gobe ya san a inda zai kwana. Akwai mai uku, akwai mai huɗu. To Annabi mata a hannunsa yanzu, har ana ce ya nisa Annabi, ya ku matan Annabi. An so matarsa ba ɗaya ba ce. To yanzu ana maganan kwanciya, domin duk wanda ya tara mata daga biyu zuwa huɗu, kowace tana da haƙƙi a kansa. Mala, haka ne ko ba haka ba? Haƙƙin kwana, haƙƙin ciyarwa. To sai Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, turji man tasha'u, cikin matanka ka jinkirta wanda kaga daman ba za ka kwana da ita ba, min hunna, daga wayannan matan naka, wa tu'wi ilaika man tasha'u, ka taro wacce kaga daman zaka kwana da ita zuwa gare ka. Malam kunji, ba a kaga ba masa cewa in ya kwana nan sai ya kwana nan ba. ‘Yan uwa musulmi, a'a, turji man tasha'u, ka jinkirtar da wanda kaga jinkirtar da ita daga cikin matan, ran nan ba za ka kwana da ita ba. Wa tu'wi ilaika man tasha'u, ka taro wacce kaga daman kwana da ita zuwa gare ka. Wa manibta gaita, wacce ka je ka biɗo ta, ka nemo ta, mimman azalta, daga wanda ka nesanta ta jiya baka kwana da ita ba, yau kuma kace ita zaka kwana da ita, fala junaha alayka, to ai babu laifi a kanka, matanka ne Annabi Muhammadu, baka da zunubi, baka da wani kunci a kanka. Zalika, haka inda aka yi maka, adana, shi yafi, an taqarra a'yunuhunna, za su riƙa yin farin ciki, ‘yan uwa musulmi. Amma in an ƙagaba maka ya zama maka doka kamar yadda maluma suka tsara, idan ka kwana a wannan wajibi ne gobe ma sai ka kwana a wannan, jibi sai ka kwana a wannan, to lalle akan samu wannan rashin zama lafiya, ‘yan uwa musulmi. Kuma idan wannan daidai ne, to idan ka kwana a nan kai jima'i da ita, waccan ma fa gobe in ka kwana da ita ba hali ka ce baka da lafiya, ita ma Sai ka yi jima'i da ita. To shi ne abun zai yi daidai. Ashe kenan kana da dama in ka kwana da wannan, gobe in ka je ka kwana da wancan, ko ba kai komai da ita ba, lafiya lau. ‘Yan uwa musulmi, ashe kenan bai zama tarnaki ba. To Allah ya ce wa manzon Allah, kana iya jinkirta wanda kaga daman jinkirtar da ita daga ciki, kana iya taro wacce kaga daman tarowa zuwa gare ka, wacce ka nemo kuma daga cikin wanda ka jinkirta ta nan jiya, ka ce yau da ita zaka kwana, fala junaha alayka, babu laifi, babu zunubi a kanka, ai matanka ne. Zalika yin haka in adana shi yafi kusa an taqarra a'yunuhunna, idanunsu zai riƙa yin fari, za su riƙa yin farin ciki, ɗan uwa musulmi. Amma idan ya zama abun hanyar zauri ne, dolenka ne, to kaga akan samu ɓacin rai a irin nan, wato kai da matar ko kuma kai da matan, ɗan uwa musulmi. Don haka in ka ɗauki wannan hali, wala ya hazanna, ba za su yi baƙin ciki ba, wa yardaina, kuma za su yadda bi ma ataita hunna, da duk abun da ka ba su, kulluhunna, dukkan su, haƙƙin aure da ka ba su, za su ji daɗi kuma za su yadda kuma za su aminta. Wallahu, Allah ya alamu, yana sanin ma fi qulubikum, abin da yake cikin zukatanku. Allah na maganan adalci yanzu, adalci ake so a cikin zukatanku, amma walan tattaqi'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Allah da kansa ya ce ya sani ba za ku iya daidaita tsakanin matanku ba. Yadda kaji kake son wannan, haka kake son wannan, inda za a auna a sikeli yayi daidai wa daida, Allah ya ce ba za ku iya ba. Amma abin da ake gargaɗin ku, fala tamilu kullal maili, kar ku karkata dukkan karkata sai guda ɗaya, fatadharuha kal mu'allaqa, ɗayar ku batta kamar ratayayyen takalmi da ya kasa aiki. Malam, inji Allah tabaraka wa ta'ala, kar ku dataye ɗayan gaba ɗaya kwata-kwata, ba ku amfani da ita, kun rataye ta kamar takalmin da ya gagari shushe na. Kun ga wannan sai dai yarwa. To kar ku mai da ita haka, ƴan uwa musulmi. Ashe kenan in kana tare da wannan, to wani lokaci kuma sai ka je ka ɗauko wannan, kuma matanka ne, baka da laifi duk yanda kai, inji Allah tabaraka da wata'ala. Wallahu ya'lamu ma fi qulubikum wa kana Allahu, Allah ya kasance aliman, mai yawan sani ne, ya san abin da kuke gudanarwa a cikin gidajenku, haliman, mai haƙuri, mai jinkirin azaba ga wanda ya saɓe shi, ko zai tuba ne dai ya gafarta masa. Sai ya ce mana,
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك.
Sai ya ce mana,
وكان الله على كل شيء رقيبا.
Wannan sura ta faɗa mana cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama an samu matsala tsakaninsa da iyalansa, tsakaninsa da matansa, har Allah ya shiga ciki aka daidaita su. Har Allah ya ce Annabi ka kira su, fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu wad daral akhirata fa inna Allah a'adda lil musinati minkunna ajran azima. Allah ya daidaita tsakaninsu, suka zaɓi Allah, suka zaɓi manzon Allah, suka daina tashin hankali, suka daina tarwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama hankali. To don haka tunda suka zaɓi Allah, suka zaɓi manzon Allah, za su musu ɗa'a, ba za a sake wannan fitina ba. To ga abun da Allah ya musu na tukuici. Ya ce to kai Annabi, tunda sun bi ka yanzu, la yahillu lakan nisa'u min ba'du, wasu mata ba sa halitta gare ka ka aura min ba'du, bayan wa'annan matan naka. Wannan albishir mai kyau ne gare su ko ba mai kyau ba? Yanzu daga yanzu ba za ka sake auren wasu mata ba bayan wa'annan matan naka. Wala an tabaddala bihinna, kuma daga yanzu bai halatta ka canza wa'annan matan naka ba, min azwajin, da wasu mata na daban. Ka saki wasu, ka canza wasu. Kai tsakaninka da matanka yanzu Annabi ya zama auren zobe, babu saki, babu mutuwan aure, babu auro waɗansu, sai dai mutuwa. Yan uwa musulmi, malam kun ji abin da Allah ya yi wa matan Annabi su kuma sakamakon wannan abubuwan da suka zaɓa. Allah ya ce ma Annabi, walau a'jabaka husnuhunna, ko da matan da kake so ka auro Ko da sun baka sha'awa wajen kyawu, kyawunsu ya baka sha'awa, kai dai ba za ka auro su ba. Annabi Muhammadu an maka doka. Malam, kun ji abin da aka yi wa matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saɓanin mu, mu kuma sai Allah ya ce mana, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Amma kuma biyan Annabi, idan kuna son ku canza wata mata a bigiren wata mata, kaga mu ya halatta mu za mu iya saki, amma Annabi an hana shi, ba zai saki ba. Mu za mu iya canza wata mata a bigiren wata mata, amma Annabi ba zai iya canza mata a bigiren wata mata ba. Allah ya rufe masa. Malam, kun ji kususiyan nasa kenan da Allah ya masa, ‘yan uwa musulmi. Amma batun Annabi ya kama mata ba shaida, ba sadaki, ba ɗaurin aure, ya kai ta gidansa, a ce kususiya, wannan ba kususiya ba ne. Wannan Annabi bai taɓa yin haka ba. Wannan shine kususiya. Shi ba zai saki matansa ba, ba zai auro wasu a kansu ba, ba zai canza wata mata a bigiren wata mata sa ba, ko da kyawun mata sun kawatar da shi. Illa ma malakat yaminuka, sai dai abin da hannunka ya mallako. Idan ana yaƙin musulunci da kafirci, ko gobe in an samo bayi an raba, to halal ne gare ka, Annabi Muhammad. Wa kana Allahu, Allah ya kasance, ala kulli shay'in, a bisa dukkan komi, raqiba, ai hafiza, yana kiyaye da shi, ya san abin da ake gudanarwa. Sai ya ce mana:
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا، فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث.
Ya ce Ya ce a gaba:
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم، والله لا يستحيي من الحق.
Ya ce:
وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن.
Na'am.
وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا.
Na'am.
إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Wannan ma sun ce tana ɗaya daga cikin ayoyi masu tsayi a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ana magana da sahaban Annabi ridwanullahi alaihim. Allah ya ce musu ga doka, la tadkhulu, kar ku shiga, buyutan nabi, ɗakunan Annabi inda matansa suke, illa an yi zana lakum, sai dai in an muku izinin ku shiga, ila ta'amin, ay ila akali ta'amin, zuwa ga cin abinci. Shi ma za ku je ku shiga gidajen nan don cin abinci, ghaira nadirina inahu, ba kuna jiran nunan abincin ba. Malam, kun ji gidan Annabi, infaki. Annabi na dafa abinci, sahabai su a gayyace su, su zo su shiga su ci gaba da cin abinci, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe ina masu cewa gidan Annabi gidan talauci ne? A ƙarya ce. Annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya wadata shi, ya ce wa wajadaka ailan, Annabi mun same ka baka da komi kafin mu aiko ka, amma fa agana, Allah ya ce mun wadata ka, Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Don haka Annabi yanzu har ana dafa abinci a gidansa, yayi izini a sahabai su zo su shiga gidan su ci abinci, inji Allah. Yace walakin, sai dai idza du'itum, idan an kiraye ku don ku shiga ku ci abinci, fadkhulu, ku shiga gidan Annabi. Fa idza qa'imtum, idan kuka gama cin abinci an kammala, fantashiru, ku fita, kowa ya tafi har kansa. Wala musta'anifina li hadisi, kar ku ɗebe haso wajen hira. Ku ci abinci an gama, kuma sannan a zauna gidan Annabi ga tare da matansa, ku zo ku yi ta hira a gidan. Allah ya ce ya hana.
Ashe kun ga gidan annabi akwai arziki, har ana dafa abinci, sahabbai a gayyace su su zo su ci abinci, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe kai da kace annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya mutu burgonsa yana jingina a hannun ba Yahudi, kaga wannan labari ba gaskiya ba ne. Ga sayyidina Abubakar miliyoniya ne, ga sayyidina Usmanu miliyoniya ne, ga babbansa Abbas miliyoniya ne. Duka ma'annan annabi yana kewaye da masu kuɗi suna tare da shi, baffanunsa da sahabansa. Yaya za a bar burgonsa wajen ba Yahudi da dirhami guda ɗaya? Wai sai da ya mutu aka ba Yahudin ya dawo da burgo, wai a bashi kuɗinsa. Malam kuji, ga annabi dukiya a gidansa, ana dafa abinci ana ci. Kaga batun cewa annabi sallallahu alaihi wasallama idan yunwa ta kama shi ya rasa yanda zai yi, sai ya ɗora dutse a cikinsa. Shi ma wannan maganan ƙarya ce, ƙarya ce. Annabi Muhammadu yana dafa abinci, ga aya cikin suratul Ahzabi, ya gayyaci sahabai, har ma Allah ya ce kar ku shiga gidan annabi sai an muku izini, ila ta'amin, zuwa ga cin abinci. Kuma ba a yadda ku je ku zauna gaira naziri na inahu, ku je ku zauna a gidan annabi kuna surutu kuna jiran nunan abincin. Walakin idza du'itun, sai dai idan abinci ya ƙare an gama an kira ku, fadkhulu, ku shiga ku ci. Fa idza da'imtum, idan kun gama cin abincin, fantashiru, kowa ya fita, wala mustanisina li hadisin, kar ku tsaya hira a gidan annabi. Inna zalikum, lalle hakan da ake yi da kuke yi tun ba a gayyace ku ba, ku shiga gidan annabi ku zauna ku yi ta hira kuna jiran abinci ya nuna. Sannan in kun gama cin abinci ku ki tashi ku yi ta hira a cikin gidan annabi wajen matan shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kana yudin nabiya, wannan abun yana cutar da annabi, annabi bai son haka. Amma kuna tare da shi, fa yastahayi minkum, annabi yana jin kunyan koranku. Malam, in sun shiga suna ta surutun, annabi baya so, amma ya kasa koransu saboda kunya. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wallahu, shi ko Allah in ya tashi bayani, la yastahayi min alhaqi, Allah baya jin kunya in dai faɗin gaskiya ne. Yanzu zai faɗe ta, yanzu zai faɗe ta, in ji Allah tabaraka. Ba ku ga annabi da matan Zaidu ba? Allah ya ce wa tubu wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi. Annabi kana ɓoye abu a zuciyanka, Allah zai banka shi. Allah kuma ya banka abun gaba da aka san shi. Yan uwa musulmi, to Allah ya ce wallahu, Allah la yastahayi min alhaqi. Idan annabi ya ji kunyan koranku, kun zauna kun ki fita, kuna ta surutu a cikin gidansa ga matansa, ya ji kunyan koranku, wallahu la yastahayi min alhaqi, to Allah baya jin kunyan faɗan gaskiya. Maza ku tashi ku fita. Wa idza sa'altumuhunna, kuma ku sahaban annabi wanda kuke tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, idan za ku tambayi matan annabi mata'an, wani kayan amfani, aron wani abu ko wani amfani ko abincin da baku da shi, kuna son annabi matansa ku tambaye su, fas'aluhunna, ku tambaye su, min wara'i hijabin, ta bayan shamaki. Kuma sahaban annabi ba a yadda ku je gaba da gaba da matan annabi ku tambaye su ba. A'a, ku tambayi matan annabi ta tsakanin katanga, kuna magana da su amma shamaki ya shiga tsakaninku. Zalikum, yin haka da za ku yi, aqharu liqulubikum, shi yafi tsarki ga zukatanku. Domin ka kalli mace ko da ta annabi ne gaba da gaba, wato shedan yana tare da ku. Don haka Allah ya hana. Wa qulubihin, kuma shi yafi tsarki ga zukatan matan annabi. Su ma ba su ganku ba, balle shaidan ya raya musu wani abu, malam hijabi ya shiga tsakaninku, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To haka za ku yi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma kana lakum, haba sahaban annabi wanda kuke tare da annabi, ai bai dace gare ku ba an tuzu Rasulallahi, ku riƙa cutar da manzon Allah ta irin wannan hanya. Ba a gayyace ku ba ku shiga gidansa, sannan ku shiga kuna zaune kuna jiran nunan abinci, sannan in kun ci abincin ku kifuta kuna ta hira ga matan annabi. Bai dace ku riƙa cutar da annabi da irin wannan ba. Walau menene, wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Kuma ga doka, bai halatta gare ku ba ku auri matan annabi min ba'dihi, ai bayan mutuwansa, abadan, har abada. Idan matan annabi da sauran musulmin duniya ne a duniya, musulmin za su mutu ba su da mata, matan annabin za su mutu ba su da maza. Allah ya yi doka.
Babu yanda za a yi musulmi ya aure matan annabi mumini, yan uwa musulmi, min ba'dihi, ai min ba'di mautihi, bayan mutuwansa, abadan, har abada. Zalikum, an inna zalikum ko lalle yin haka a ce bayan mutuwan annabi ga wani musulmi mabiyin annabi ya je ya auri matan annabi, ko kuma ya zo yana son matar annabi, kana inda Allahi azima, wannan ya kasance babban laifi ne a wajen Allah. Allah ya yi doka ya hana, ɗan uwa musulmi, sai ya ce mana:
إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما.
Ya kuma mu ne mabiya annabi sallallahu alaihi wasallama, in tubudu shay'an, idan kun bayyana wani abu na son matan annabi, ko na rayawa wani abu mummuna a matan annabi, aw tukhfuhu, ko kuka koye a cikin zukatanku. Malam, ko an ɓoye Allah bai sani ba ne? Fa inna Allah, lalle Allah, kana ya kasance bi kulli shay'in, dangane da dukkan komi da yake cikin kirazanku, aliman, Allah mai yawan ilimi ne akai, ya san abun da kuka ɓoye. Don haka duk wanda ya ha'inci a dangane da matan annabi, to Allah ya san da wannan mutumi. Malam Idris sun ce lokacin tashin karatun namu yayi. Abinda muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu saurare, duk a inda kuke a duniya, Allah ya tara mu aladan ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka, wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka zauna da mu lafiya. Wannan fitintinu Allah ka yaye mana da su. Allah, wannan matsatsi da rashin kasuwanci da ake fama da shi, Allah ka ɗage mana shi, ka dawo mana da walwalan arziki da wadata. Allah, ƙasashe maƙotanmu na musulmi muna musu fatan alkhairi, kamar su Nijar suka baru, Allah Ubangiji ya zaunar da su lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Masha Allah. Amin. Sannu. Masha Allah.